Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje, yadda za ka yi converting na NFT voucher na X Empire, kamar yadda muke gani sun saka wurin convert, wanda da farko kana buƙatar ka yi connecting wallet ɗinka da shi wannan voucher ɗin yake ciki. A misali yanzu idan muka duba kamar wannan Tonkeeper ɗin, za mu ga a ciki ne wannan NFT ɗin namu yake. Idan muka zo wurin collectibles, gashi idan muka duba wurin collectibles, za mu ga gashi NFT voucher ɗinmu na shi X Empire. Idan muka duba za mu ga gashi wannan shine NFT voucher ɗinmu na X Empire a cikin wannan wallet ɗin na Tonkeeper. So saboda haka kana buƙatar ka yi connecting wallet ɗin da ita da shi wannan Telegram bot na shi X Empire kenan tun kafin ka je ka fara process na turawa ɗin. Make sure ka yi connecting ɗin wannan wallet ɗin domin shine zai sa ka ga balance ɗinka ya yi appearing. Gashi kamar yadda muke gani, gashi connect on chain, sai ka taɓa wannan connect ɗin, gashi zai nuna maka ka yi selecting wallet ɗin idan Tonkeeper ne, in ma MyTon wallet ne sai ka yi selecting. Kun ga mu yanzu wannan mun yi selecting Tonkeeper ne, shikenan sai ka yi connecting. So idan ka yi connecting, zai redirecting ɗinka back, sai ka koma cikin ita Telegram bot ɗinka kamar yadda muke gani gashi. So idan ka dawo cikin Telegram bot ɗinka, za ka ga gashi wallet ɗinka ya yi connecting. So idan wallet ɗinka ya yi connecting successful, shikenan abin da ya rage maka sai ka yi cancelling, sai ka dawo wurin process na converting. In muka duba za mu ga gashi the wallet is connected. So wannan wallet ɗin ya riga da ya connecting, shikenan sai ka zo wurin process na converting ɗin. Shi process ɗin na converting, za mu ga abu na farko da kake da buƙatar yi, za ka yi copy ɗin wannan wallet address ɗin da suka ba da ne. Shine step ɗin farko. Ga wallet address nan da suka bayar, sai ka taɓa ta. Da zarar ka taɓa wurin kamar haka, za ka ga gashi nan ya nuna ma copy to clipboard. Gashi nan copy to clipboard, saboda haka sai ka kwafa. So idan ka yi copy already, ka ga ka yi copy ɗin shi akan clipboard naka, sai ka yi minimize, sai ka koma cikin ita wallet naka na Tonkeeper ko MyTon wallet ko duk wallet ɗin da dai shi NFT ɗinka yake ciki wadda ka riga da kai connecting da ita. Shikenan sai ka zo kan shi wannan NFT ɗin. In ka zo kan NFT ɗin, sai ka yi clicking transfer. In ka taɓa transfer, za ka ga gashi za ka shigar da wallet address ɗin da za ka tura. Kun ga gashi wannan shine wallet address ɗin da suka ba mu muka yi copy a clipboard namu. Shikenan sai ka ce continue. Idan ka ce continue, za ka ga ga gas fee nan da za a ɗauka wanda bai wuce 0.01 ton ba, which is almost is less than $0.1 ma. Shikenan sai kai confirm and send. So idan kai confirm and send, za a ce ka sanya PIN ko kuma thumbprint na wallet ɗinka. Shikenan wannan transaction ɗin gashi nan is done, zai yi successful kamar yadda muke gani. Gashi nan transaction ɗin yana kan tafiya. Gashi nan we are sending one NFT voucher. So gashi nan transaction ɗin is loading. So da zaran transaction ɗinka ya yi successful, ba abin da ya rage maka illa ka jira wannan a nan balance naka na shi bot ɗinka. Insha Allahu za su tura maka da shi wannan abin da kake da shi. Kamar yadda muke gani a nan, balance ɗinka zai zo zai appearing. So idan ya zo ya shigo kan balance naka, wanda shine za ka iya zuwa ka yi withdraw ɗin shi on chain a gobe idan Allah ya kai mu. A gobe idan Allah ya kai mu, wato ranar da za a yi listing 24 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 1 na rana agogon Najeriya. So idan aka riga aka yi listing a exchange, za su ba da dama a fara claiming. So idan suka ba da dama aka fara claiming ɗin shi on chain, kana buƙatar gas fee a cikin ita Tonkeeper ɗinka, sai ka yi claiming ɗin shi. Za mu yi bidiyo na yanda ake yin claiming ɗin shi ma insha Allahu. Ga waɗanda suke sababbi ne a channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.